Gane. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. An uwa masu girma, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ina masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya. Gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ƴan uwa masu girma masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah ya ba mu kuma ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya arzurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kullum nake faɗa, shi amfanin ilimi aiki da shi, aka yi aiki da shi to sai ya zama wa mutum alkhairi da tanadi babba ranar gobe kiyama. In ba aiki da shi ba sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah ƴan uwa, yau Asabar muna 12 ga watan Muharram, shekara hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 27 ga watan Jun shekarar miladiya ta 2026. A irin wannan rana, Asabar ta ƙarshen wata ta shekarar Shamsiya, muna yin karatun Anwarul Muhammadiyya. A duk Asabar ta ƙarshen wata karatun Anwarul Muhammadiyya muke, wanda alhamdulillah gashi an zo za a ci gaba da wannan karatu, wanda kullum za mu fara wannan karatu nukan ce mana wato irin wannan karatu na sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ko da yaushe musulmi ana buƙatar sa da ya san sirar annabi, ya san yadda manzo Allah ya rayu, ya san yadda manzo Allah ya yi rayuwarsa ta duniya, ya san yadda gwagwarmayar da sahabban manzo Allah suka dafa wa annabi aka kai addini nan har ya kawo inda ya kawo. To balantana a irin wannan zamanin, kullum na gaya mana da can koyaushe ma musulmi ana bibiyarsa, ana buƙatar da ya san sunnan annabin, ya san sirar manzo Allah, ya san sirar annabinsa. To balantana ma a wannan zamani, yanzu wannan zamanin shine ma aka fi buƙatar, muka fi buƙatar musulmi mu san sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda wato irin zamani gurɓatar da wannan zamani yake ciki. Saboda zamani ya gurɓata, ya kai intaha, ya kai wanda da ba dan mutum ya samu kansa a zamanin ba, in aka ce zai zo zamani ma wannan abin yana faruwa, inda da ne mutum ma sai ya ga cewar wannan wani abu ne kamar da ba zai yiwu ba. To daman an faɗa ma abin zai faru, to gashi yana faruwa, har ma fiye da abin da aka faɗa ma yana faruwa. Amma babu shakka a yanzu ana bibiyar, ana matuƙar, wato musulmi suna matuƙar buƙatar su dinga jin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su san yadda wato haƙƙin manzo Allah da yake kansu, su san kuma irin mu'amala ko ta magana ko irin mu'amala ta sauraron magana ma da za su yi abin da yake ya shafi janibin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa alhamdulillah wannan gari namu na Kano ba abin da za mu cewa Allah sai dai mu ƙara godiya kuma a ƙara jajircewa, wanda yake sababin wannan manema ya ƙara sa aka yi ca a wannan gari namu da irin wannan, saboda mai garin nan namu alhamdulillah daman kusan ka je inda zaka ga ka samu yadda ake kula da inda ake son manzo Allah irin nan, to zai yi wuya. Alhamdulillah nan ne zaka ga banda munasaba ta irin watanni na azumi, karatuttuka da ake na azumi, ko munasaba ta irin karatuttuka da ake a watan Maulidi, zaka ga a haka gari ma haka ana zaune ba wata munasaba, wannan garin a cikin kullun a cikin karatun littattafai ake yi na wanda suka shafi wannan janibi, babban wannan janibi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A garin nan yanzu ba wanda ya isa ya irga wajajen da ake karantar da littafin Ashifa. A ta wannan littafin namu na Anwarul Muhammadiyya, in ba Allah ba, in ba Allah ba wanda ya san yawan inda ake karantawa, wanda yake wannan yana da kyau, kuma yana da kyau a yaɗa irin wannan abubuwan, musamman ba don komai ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ai ya ore mu da wannan abu, ya ce ku ladabci yaranku da abu uku: san annabinku, da san alayen gidansa, da kuma karanta Alqur'ani. To kaga ba yadda za ka yi ka hori yara da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka gaya musu waye wannan annabin ba. Ba tare da na ɓata lokaci ba, na ja za mu ci gaba da karatunmu. Alhamdulillah daman malam muna cikin makasadi na farko, wanda yake malam ya yi mana alƙawari. Makasadin nan na farko ya yi shi ne akan Ya nuna maka cewar annabtar manzo Allah tun azal take. Ya kawo mun yi wannan ɓangaren tunda muka ɗauko cewar manzo Allah annabin Allah ne tun azal, domin da mun ganin manzo Allah ya kaka hadisi ya faɗa haka. Manzo Allah yana daga cikin irin wani yana cewa kuntu nabiyan ko aliman bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wad din. Ni annabi ne, na san annabi ne ni, sannan annabi Adam yana tsakanin yumɓu da ruwa, ba a kwaɓa ma ƙasar da za a halicci annabi Adam da ita ba. To akwai fiye da haka ma, ya ce kuntu nabiyan aliman bi nubuwati la adama wala ma wala ba ma ruwan ba yumbun ba komai ma. To dama ya faɗa mana, ya ce makasadin da yayi shi ne nuna mana annabtan manzo Allah tun azal take. Sannan bayan haka a cikin wannan ya ce zai nuna gaya mana kuma cewar wato girman tashrifi da Allah ya girman manzo Allah da tsarkakan nasabar annabi. Ya kawo mana manzo Allah tun daga wanda ya haife shi har zuwa mutum na farko a halitta gaba da annabi Adam, nasabar manzo Allah tsarkakakkiya ce, ba wani abu da ya shiga cikin harkar nasabar manzo Allah na wani abu na aibatawa ma, barantana a ɗauke wani abu babba katutu ma a dora. Haka nan ya ce mana a wannan makasadi duk mun yi wannan a baya, duk mun ji wannan karatun. Ya yi mana ne kuma ya nuna mana cewar ayoyin da suka bayyana a wajen ciki da manzo Allah, da wajen haihuwar manzo Allah, da wajen shayar da manzo Allah, da tasowarsa, da irin ayoyi da Allah ya dinga nunawa na cewar a nuna maka cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa da a duk halitta ba irinsa, shi kadai ne babu irinsa, komai nasa daban ne. Kuma shi kullum a kulli yawmin duk lahaza, ba wai duk rana ba ma, duk lahaza daman abu na mamaki Allah yana fitowa tare da manzo Allah dan ya nuna ma shi daban ne. To mun taho wannan duk ya nuna mana a wayannan abubuwan da tun haihuwarsa, tasowarsa, abubuwansa da kuma hijirarsa. Yace zai gaya maka farkon hijirarsa, dama kuma ya faɗa zai rattaba abin ne a rattaba a shekaru yadda abubuwan suka faru tun daga haihuwarsa har zuwa wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna cikin wannan ɓangare na hijirarsa, mun yi nisa a ciki, muna daga inda ba suke tare, domin manzo Allah hijira tare da Sayyidina Abubakar ya to kamar wancan zaman namu na faɗa mana mun je da manzo Allah ya tafi gidan Sayyidina Abubakar ya gaya masa Allah ya yi umarni, ya yi masa izini da ya fita hijira. Manzo Sayyidina Abubakar ya ce uwata da ubata da ubana fansa gare ka ya Rasulullah, ina roƙonka ka tuna abota, ka tuna abota. Da ce ai dan haka na zo, Allah ya yi izini in tafi da kai. Ya zo ya tafi da Sayyidina Abubakar. To mun to muna ji duk inda suka tafi ma har inda suka tsaya ba su ma fita daga cikin Makka ba, suna cikin kogo inda masu kafa suka biyo su suna duba su gani ya ina suka bi, ina suka bi don su je su da su. Duk muna ciki har mun zo inda Sayyidina Abubakar yake cewa da manzo Allah da ya shiga aka zo kogo za a shiga, manzo Allah zai shiga, su shiga kogo. Sayyidina Abubakar ya ce da manzo Allah dakata Rasulullahi, ya shiga ya dudduba inda yake. Sayyidina Abubakar hikimarsa a nan ya shiga ya duba kogon nan, ya duba ya ga ba wani abu mai cutarwa a dabbobin ƙasa wanda zai cutar tunda manzo Allah zai shigo. Sayyidina Abubakar ya shiga ya duba ba wani abu mai cutarwa, ya ga ramummuka na abubuwa ƙwarin ƙasa, ya tattoshe, ya dinga cire rigarsa yana yagiya da mayafinsa yana toshewa, har sai da ta kai mayafinsa guda ɗaya ya rage jikinsa. Duk abin da yake da shi na tufafi ya tattoshe ko ina, sai rami guda ɗaya. Sai na Abubakar ya sa ƙafa sai ya toshe wannan ramin. Sannan ya ce da manzo Allah bismillah ya rasulullahi. Manzo Allah ya shigo ya zo ya zauna saboda kar wani abu ba ya ce zai taso annabi sallallahu alaihi wasallam. A irin saboda kusantaka da imani na sayyidina Abubakar ya shiga ya tarewa annabi wannan, saboda daman shi tun kan ma ayoyi su sauka da Allah yake cewa to annabi fa shine mafi cancanta da kanka kai mumini. Duk abin da zai taso kaga zai zo ya taba annabi, to in dai mumini ne kai, kayi jagaba kai abin ya taba ka, maka ya taba annabi. To sai na Abubakar daman shi akan wannan ya taso, akan wayannan abubuwan ya zo ya shiga. To mun shiga inda har ya shiga wannan ya sa kafarsa a wannan ramin, manzo Allah ya shigo ko kwanta, aka dinga saran sai na Abubakar. Ashe rami ne ko na miciji, ya dinga saran sai na Abubakar. Sai na Abubakar wannan saran yana saran sa, manzo Allah ya dora kansa akan cinye sai na Abubakar, ya dora kansa ya kishingida haka, to ba zai iya motsawa ba saboda manzo Allah yana kan cinyarsa. Kuma ga miciji fa yana saransa, ba sara ɗaya ba fa, ya toshe inda maciji zai fito yana ta saransa, sai hawayensa ne da yawa ya ɗigo ya ɗigo a jikin fuskar annabi. Manzo Allah ya kula ma ya ga yana wani abu ya samu, sai na baka ce me ya faru? Yace ai an harbe ni ne a cikin wannan ramin. Ya zaro kafar a take manzo Allah ya mata tofi, komai ya tafi. Saboda mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna wannan wajen da yake cewa fidaka abi wa ummi fatafala alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa zahaba ma yajidu. Manzo Allah ya yi mata tofi, sai abin da duk yake ji na wannan abun ya tafi. Malamai suka ce wannan sara da maciji ya dinga saran sai na Abubakar, to manzo Allah ya mata tofi, abin ya tafi gaba ɗaya daga wannan, daga sai na Abubakar. Amma da zai wafati, Allah sai ya dawo masa da wannan saran, wannan dafin, saboda yayi shahada. Sai na Abubakar da zai wafati, wannan dafin ya dawo masa.
Wannan dafin ya zama kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa wannan abu ya faru gare shi, domin manzo Allah da aka je Haibara, ai wata Yahudiya za mu ji a gaba, ya kawo ta sa masa sammu a cikin nama na akuya, wanda manzo Allah an yagi naman, shi da Bishiru za su ci naman nan. Bishiru ya yaga, ya tauna ma har ya tattauna, manzo Allah yana ya ciri naman, manzo Allah ya ajiye, ce Bishiru, tofar da abin da yake bakinka. Ya tofar. Suka ce, ya Rasulullahi, me ya faru? Ce naman nan ne yake ban labari kan in sa shi a bakina domin an sa masa sammu. To wannan sammun da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce a ƙarshen rayuwar manzo Allah, saboda manzo Allah ya faɗa da zai wafati, ran da zai wafati a lokacin ma yana cewa abin nan da na ci na Haibar fa ina taso mun, saboda wannan shi ma abin ya taso masa, manzo Allah ya samu wannan cikakken wannan shahada ta cewar shahadatar da shi, shi ma aka yi shi sa wannan dafin ya ringa taso masa. Sai na Abubakar ma dafin nan na maciji da ya sare shi tun a farkon hijira da manzo Allah, to da zai wafati wannan dafin ya taso masa, kuma shine ya zama hanyar ajalin tafiyarsa. Karatun mu a nan muka tsaya, za mu ci gaba da karatun mu na yau. Malam yake cewa warwiya, an ruwaito, annahu, cewa shi, ma'ana hu lamirin nan na sayyidina Abubakar ne, annahu shi sayyidina Abubakar lamma alqafata, yayin da ya ga wayannan masu kafa din, masu sanin wannan kafar tawaye, ishtadda huznuhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai tsananin damuwarsa ta afku akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana damuwa da kar su gano inda suke, saboda yana ganin in suka gano inda suke shikenan an cin musu, an kama su, kuma wayannan mutanen sun tone suna so su yi mummunan aiki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ce, in qutiltu, a zuciyarsa yake faɗa, yake cewa idan ko kuma manzo Allah yake gawa, yake cewa Rasulullahi, manzo Allah da ya ga ya damu, manzo Allah ya ce, Abubakar, me ka damu ne? Abubuwa da yawa sun afku a nan. Sai na Abubakar ya ce, in qutiltu, ya ce, ya Rasulullahi, ni in an kashe ni, innama ana rajulun wahidun, ya ce ni mutum ne ɗaya kawai, in an kashe ni ba wani abu, ni mutum ne ɗaya daga al'ummarka. Wa in qutilta, in ku kai aka riske ka, wani abu mummuna ya same ka, halakatil ummatu, al'umma duk ta halaka baki ɗaya. Saboda in aka zo aka samar da kai wani abu, aka samar da kai ko balantana ma a ce wani abu ya faru ko wani an shahadantar da kai, wanda yake wannan dama Allah bai kaddara haka ba, zai yi ba, ya ce to al'umma ta halaka gaba ɗaya. Fa inda ha, to a yayin nan ne da manzo Allah ya ga damuwar ta damu, qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, la tahzan, inna Allah ma'ana. Yace sai na Abubakar, kar ka damu, Allah yana tare da mu. Wannan girma na sai na Abubakar ya kai, saboda yadda manzo Allah yake a wurin Allah, yadda sanin manzo Allah yake da Allah, amma yayi musharaka sai na Abubakar cewar Allah na tare da su, da shi da Abubakar. Bai ce Allah yana tare da manzo Allah, Allah yana tare da shi ko da yaushe. To zai iya kare shi ya ce Allah yana tare da ni, ba abin da zai faru, tunda kuma kai kana tare da a, amma sai ya shigar da sai na Abubakar, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu Abubakar. A nan ne ma malamai suke faɗa kisa da na gaya mana a baya, sai na Abubakar kafin manzo Allah ya gaya ma wannan da ya ga ya damu, Abubakar ya damu, ce ai sun tadda mu ya Rasulullahi, ya ce ba za su tadda mu ba. Shine manzo Allah ya taɓa jikin dutsen da yake tare da su, ina taɓa haka ya yaye, sai na Abubakar ya ga hanya ga ta tafi, ga ruwa nan iya ganin sa, ya ga kwale-kwale da mai kwale-kwalen yana jira su zo su ce in ma sun zo ta nan za mu je mu fita. Saboda sai na Abubakar hankalinsa ya kwanta, saboda ya damu sai na Abubakar. To kuma manzo Allah har ta kai ga masa ya ce kakka damu, Allah yana tare da mu, ya'ani bil ma'unati wan nasari, ma'ana Allah yana tare da mu da taimako na zahiri, wan nasari da taimako ma'una, taimako na batini, wan nasari da taimako na zahiri. Fa anzalallahu sakinatuhu, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa a bisa sayyidina Abubakar. Wasu da yawa malaman tafsiri a nan wajen suna kamar da bayan Allah manya suke faɗa, suka ce suna yin kuskure, suna cewa fa anzalallahu sakinatuhu, wai Allah ya saukar da nutsuwarsa a bisa manzo Allah. A manzo Allah daman a nutse yake shi, manzo Allah bai taɓa rikica ba, abin da ya taɓa rikica annabi tun daga zuwansa duniya har zuwa komawarsa ga Allah. A'a, sai na Abubakar shi ya damu, shine yake damu manzo Allah, Allah ya saukar da nutsuwarsa ga sayyidina Abubakar. Wa hiya amanatun, to yana so ya gaya maka meye wannan sakina da Allah ya saukar ga sayyidina Abubakar, shine ya ce wa hiya amanatun, ita ce aminci, taskunu inda hal qulubu, wanda a zuciya take nutsuwa. Irin wannan mutum ya samu aminci, yana wajen da ya san ba mai tadda shi in dai ba Allah ne so mutum ya tadda shi a nan ba. To ita wannan ce ita ake cewa sakina, ta sauka ala Abi Bakarin, kaga shi ya faɗa shi ma'ana ta sauka a bisa sai na Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya kara ja gare shi, la'annahu kana munza'ijan, domin sai na Abubakar shine a dame, ya takura, ya damu, to kuma damuwarsa fa ba akan kansa ba, a'a, akan manzo Allah ya damu. Shi gashi ya faɗa ma a baya, ya ce in an kashe ni kawai mutum ɗaya ne ni al'umma, amma a ce wani abu ya same ka to al'umma duk al'umma kuma ta halaka. To saboda shine ya damu. Wa ayyadahu, Kuma Allah ya taimake shi, ya anin nabiya, Allah ya ƙarfafa annabinsa sallallahu alaihi wasallam bi junudin, da rundunu, lam tarauha, da ku ba ku gansu ba, ya anil mala'ikata, su ne mala'iku, da ya harsuhu, domin su gaje su gadin sa filgari, a wato kogon. Shi kansa wannan malamai wasu da suna faɗa cewa duk mala'iku da suke tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai a suna gadin manzo Allah ba ne saboda ƙarfin su da waye. Allah ya kawo su girmamawa ne ga manzo Allah, amma manzo Allah, Allah ne kada mai kare shi. Allah ne yake kare annabinsa. Kuma ta wani ƙarfi ne na duniya da zai tari wani abu a ce za a tari mutum ko saboda sadaukantaka ko ƙarfi, ai in da halitta za su haɗu da mala'ikun da aljanu da waye, ba yadda za su yi da annabi. Allah ya fi ƙarfin kowa jumlatan wa tafsila, a haɗu gaba ɗaya ba yadda za a yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ƙarfin manzo Allah na Allah ne. Idan za a ci wa annabi, to za a cimma Allah. Yawwa, saboda manzo Allah ba shi ba kansa ba, kuma shi na Allah ne gaba ɗayansa. Yawwa, to haka abin in mutum ya yi wannan sai ya gane karatun. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai cin masa. Mala'iku ma da suke tafi da manzo Allah girmamawa ne, suna girmama manzo Allah ne. Yace nan yana faɗa cewa ya harusuhu bil gari, dan su tsare, wato su tsare shi a cikin wannan kogon nan. Wal yasrifu wujuhal kufari, kuma dan su juyar da wato fusakun kafiran nan, wa absaruhum, da gannan su, an ru'yati, gabarin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa makasa sallallahu alaihi wasallam huwa wa Abubakar fil gari salasa layalin. Mala ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi da sayyidina Abubakar a wannan kogon kwana 3. Da suka fito daga gida, ba daga fito suka kama hanya ba. A shi ma wannan wata makida ce ta yaƙi, mutane sun fito neman su, in suna fitowa suka kama hanya, ai kaga duk wanda ya bi su hanya zai riske su kenan. To da suka fito suna wajen gari amma suna cikin kogo, sai da suka kwana 3, duk neman da za a yi, duk hanyar da za a bi an bi an gama, an komo an daina. To sannan kuma su suka fito suka kama hanya, sai da sai suka kwana 3 suna kogon nan. Wa kana yabitu indahuma Abdullahi bin Abi Bakar, akwai dan sayyidina Abubakar, Abdullahi bin Abi Bakar, shaqiqin sayyidatina Safiya, wanda yake shaqiqin ta ne, yar sayyidina Abubakar, zatin ne da ne da ake faɗa ko shaqiqin ta ne. To shi ke kwana tare da su, wato wa huwa gulamu, shi yaro ne, yudluju bi indahuma, yana yin sabar dare, da daddare ke baro wajen su bisa harin a wajen can kusa da asuba. Fa yasbihu bi makkata, sai ya wayi gari a Maka. Fahina yahtalidu zalama yati ma, yayin da kuma dare ya fara haɗuwa can bayan isha, dare ya shigo kuma, to sai ya zo musu bi khabar zalikal yawmi, ya zo musu da labarin wannan wani me ake ciki a Maka, ai kafirai suna nan, an yi kaza, an yi kaza, ana neman ku, ana ta kaza. Ya zo da manzalar sai na Abubakar wannan labarin. In kuma dare ya kwana a wajen su, asuba na yi da duku duku sai ya koma kuma ya wayi gari a Maka, kai ka ce a cikin Maka ya kwana. Eh, to haka yake. Wai ruhu alaihi ma ba'da al-isha'i, shine to daga wurin su bayan sallar isha. A wai ruhu alaihi ma kai ba'da al-isha'i Amir bin Fuhaira. Shi kuma Amir bin Fuhaira, shi kuma wani bararren bawa ne na Sayyidina Abubakar, shi kuma yana yammaci ta a wajen su ba'da al-isha'i, bayan sallar isha. Maula Abi Bakarin ya zo musu biganamin, da dabbobi, fa yaktafiyani min labanihi ma, sai su isu da wato nonon wannan dabbobin da yake zo musu, suna buƙatar abin sha, su tatsi nonon dabbobin nan da ya kawo musu abin da za su sha, da sayyidina Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sha wannan abin da za su sha na dabbobin nan. Shi kuma wannan bawa sai ya maida wannan dabbobin sun yi abin da za su da shi da daddare, sai ya tafi da su. Wasta ajara Abdullahi bin al-Urqi, wasta ajara Abdullahi ibn al-Urayqidi, sai suka sufurci Abdullahi bin al-Urayqidi dalilan, domin shi dalili ne, ma'ana masanin hanya ne, masanin hanya ne. Sai na Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar suka sufurci wannan mutum. Shi kuma wannan ba Yahude ne, amma da suka kira shi, sai na Abubakar ya kira shi, yayi alƙawari da shi cewar ba zai faɗi ba ruwansa, ba zai faɗi abin da suke ciki ba, ba zai faɗi kuma ya gansu ba ma, amma su zo, izo za su sufurce shi bayan kwana 3, ya zo shi zai musu wato jagora hanya daga nan har su fita su tafi Madina. To suka sufurce shi wannan Abdullahi bin Urayqidin, suka ɗauke shi dalili. Wa huwa kafirun, kaga ya ce shi gashi bai ba musulmi ba ne. Walan yu'raf lahu islamu. Sai Sheikh Yusuf Nabahani ya ce shi wannan Abdullahi bin Urayqid ɗin nan ba a samu labarin musuluncin sa ba, ya musulunta ko bai musulunta ba, ba a samu labari ba. Ma'ana malaman sira ba su faɗi musuluncin sa ba, ko ya musulunta ko bai musulunta ba, wallahu alam, ba a sani ba, ba a ruwaito musuluncin sa ba ko rashin musuluncin sa ba. Ta huma sai ya zo musu birahilatihima, da taguwanninsu guda biyu, ba da salasi layalin, bayan kwana 3 yadda aka yi alƙawari da shi. Wan dalaka ma'ahuma, ya tafi tare da su, huwa shi wannan Abdullahi bin Urayqid ɗin, wa Amir bin Fuhaira, da wannan bararren bawa na sayyidina Abubakar, ala tariqis sawahili, sai suka ɗauki hanyar gefen ruwa.
Suka ɗauki hanyar gefen, wato gefen hanya inda ba ita ce hanyar da aka bi aka saba bi a masu tafiya ba, masu fitoci. Famar rubi Qudaidin, sai suka shuɗe da wani waje da ake ce masa Qudaidin, ala Ummi Ma'abadin, a bisa wata Ummi Ma'abadin, wata sahabiya ce Ummu Ma'abadin, Atikatu binti Khalidin. Ummu Ma'abadin ɗin nan alkunyata ne, amma sunanta Atikatu binti Khalidin, Atikatu binti Khalidin al-Khuzaiyya ce, wanda ita ke kabilar Khuzaiya ce. Faɗan rabu labanan, suka nemi suka ce to ta ba su wani mana abin sha, ko tana da dabba wanda za su tatsa su sha, aw lahaman, ko kuma tana da wani nama da za ta ba su ci, yasharuna hu min hawa, wanda za su siye shi daga gare ta. Falam yajidu inda ha shay'an, ba su samu wani abu a wajenta ba. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila shatin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dubi wata, wato ya dubi wata akuya fi kisril haimati, a can ƙarshen hema tana zaune, hallafa hal jahadu, tsananin yunwa da tsananin rashi ba abinci shi ya zaunar da ita, anil ganami, bata ma bi shauran dabbobi sun fita kiwo ba. Ita saboda tsananin yunwa ramammiya ce ke kasashiya, ita kanta a yunwace take, wannan ne ya hana ta fita tare da dabbobi. Fasa alaha, sai manzo Allah ya tambaye Ummu Ma'abadin, ya tambaye ta hal biha min labanin, ya ce ya wannan kuwa wannan yar kesganyar akuyan nan tana da nonon da za a iya tatsa? Faqalat hiya ajhadu min zalika, tace ai ita tana daga mafi tsananin fiye da wannan a ce ma za a tatse ta, ita da kanta tana buƙatar a bata abin da za ta ci, domin dabba sai ta ci abu ne sannan zai zama nonon ma da za a iya tatsa. Tace to ita kanta tana buƙatar abin da za ta ci, ai ta fi tsanani daga haka ma. Faqala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a ta'azinina li an ahlubuha, sallallahu alaihi wasallam. A ji kyakkyawan ɗabi'a irin ta annabi, ya ce zaki min izini in tatse ta? Gashi dai halin da take ciki. Faqalat na'am, sai ta ce ƙwarai kuwa, bi abi anta wa ummi, ta ce ubana da uwata fansa gare ka. A sannan fa ta fara ganin annabi, a take ta fara ganin annabi, a take ta imani da shi. Eh, manzo Allah ya ce zaki min izini ga wannan? Tace bi abi anta wa ummi, tace na uwata da ubana fansa gare ka, na yi izini inda za a iya tatsa ta, ga ta nan ta ga dai ga halin da take ciki, amma tunda ka nemi izini to na yi izini, tunda dole sai da izinin ta, ita ce mai abar. Fa in ra'aita biha halaban, idan kaga cewar akwai nono da ita, fa haluba, ka tatse ta. Fa da abishatin, to manzo Allah fa sai ya ce sai na Abubakar da wannan Abdullahi a miƙo masa wannan akuya. Ba za ma ta iya tafiya ba, sai na Abubakar cicciɓo ta suka yi, suka kawo ta, fa ataqalaha, sai manzo Allah ya daure ya kwantar da ita a cikin kafafuwansa, wa masaha bar'aha, ya shafi hantsarta, fadarrat, ina taba hantsar a take ta cika da nono, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shi kamar da malamai suke fara shine ainihin kimiyya. Kimiyya ba shine abu yanzu a canja shi daga asalin sa ko wani abu ba. To manzo Allah kulliyarsa shine kimiyya. Yanzu duk abin da manzo Allah kulawarsa ta kai kan wannan abin, to fa yadda abin annabi yake so haka abin zai zama. To a nan ne fa abu da yawa ya abu. Ita Ummu Ma'abadin ɗin nan, domin Ummu Ma'abadin ɗin nan malaman sira suna faɗa tana ɗaya daga cikin mutum takwas da suka iya faɗan sifar annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk sahabban manzo Allah su 100,000 da 20,000 da 4,000 adadin annabawa, ba sa ba wanda ya iya faɗa sifar annabi daidai yadda yake sai mutum takwas. To mutum takwas ɗin nan Ummu Ma'abadin tana da ciki. Saboda me? Ta samu wata dama ta ƙarewa annabi kallo. Domin da manzo Allah ya ce zaki izinin tatse ta, ta ce uwata da ubana fansa gare ka, na yi izini, in dai kaga za a iya tatsata na yi izini. Manzo Allah ya ce sai na Abubakar su kawo, to manzo Allah sai ya nade hannun rigarsa, ta ga komai na annabi, ya nannade hannun rigarsa, kuma ya daga kafarsa ya ja mayafinsa saboda zai sa ita akuyar a tsakanin kafafuwansa. Ta tsaya ta kare makallo, ya gyara kuma rawaninsa, ya cire, ya maida abin fuskarsa, ya buɗe fuskar sosai tana kallon sa. Kisa Ummu Ma'abad, Allah ya ba mu albarkacin ta yi kallon abin da babu irin wannan abu, saboda tisa ta tsiya ta siffanta manzo Allah yadda yake, saboda ta kare maka kallo. Da ya tace da ya nannade hannayen rigarsa, ya gama nadewa, ya kama wannan akuyar yana taba hantsar ta kawai, daman shikenan komai ya zo, nonon gaba ɗaya ya cika hantsar. Manzo Allah ya ce a kawo abin tatsa, sallallahu alaihi wasallam, kamar da gashi zai gaya mana. Shine ya ce fada abi shatin fa atalaga wa masaha dar'aha fadarrat wada abi ina'in, sai manzo Allah ya ce a kawo ƙwarya, yushbi'ul jama'ata, ƙwarya babba ta za ta kosar da jama'a gaba ɗaya. Fa halaba fihi, ya dinga tatsan nonon fa tana kallo kuma annabi, domin shi nonon dabba za ta tatsa ba wai danna ake so ɗaya ba, kaiwa ake ana kawowa, duk tana kallon an saboda manzo Allah ba wanda ya fi shi nutsuwa, komai a nutse yake yi.
Komai nasa a nitse yake yi. In kuma ana so abin ne yayi saurin da ya wuce na kowa, to kuma zai yi saurin da ya wuce na kowa. Kamar da kullum nake faɗa, saboda a nuna ma wato basharun ne la kal bashar. Mutum ne da ba irin mutane ba, mutum ne babu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk halitta Allah babu kamar sa. Ya man ba irin komai nasa kuma daban ne. To manzo Allah fa ayi fa halaba, ya tatsa fihi a cikin wannan ƙwayar, wasa qalqauma, ya shayar da duk mutanen da suke wannan wajen, hatta rawo, har duk suka koshi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tatsowa da ya bayar, yana ɗauko ƙwarya, sai na baka ba, sai ce a fara ba ita mai gidan ta sha tukunna. Ita Ummu Ma'abadin ita aka fara ba. An ji girmama da kyakkyawar ɗabi'a ta annabi, saboda gidanta ne, dabbar ta ce, an zo an ta zo abin duk da dai nonon ai ba nata ba ne, da ba dan annabi ba ma nono, ita su kansu a cikin yunwa suke. Amma ya ba da bata ta sha ta koshi, sannan duk aka ba wa yannan mutanen, kowa sai da ya sha tukunna. Manzo Allah shine ma na ƙarshen sha sallallahu alaihi wasallam. Warawa suka koshi, hatta shariba akhirahum, har na ƙarshen su kowa ya sha, duk suka gama sha, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Summa halaba fihi marratan ukhra, sannan manzo Allah ya ƙara tatso wannan nonon alalan ba'da nahalin, sha na biyu bayan sha na farko, sha wato tatsowa ta biyu, ba'da nahalin, bayan tatsowa ta farko. Bayan ya tatso na farko an sha, kuma ya tatso na biyu. Summa gadarahu inda ya bar wannan wanda aka tatso din, ya ce to ga guzuri nan mun bar miki kuma wannan guzurin, kuma ga wannan guzurin an tatso mata dan wannan albarka abin ya ƙara samunta. Ita wannan akuyar tana nan kuma fa, wato za a yi ta tatsata ne, ba wai nonon zai koma ba, a'a, yana nan kuma za ta zauna har zuwa kuma lokacin da Allah ya yi. Sannan domin za mu ji a gaba yana faɗa, na jin wannan akuyar Ummu Ma'abadin tana faɗa sai da ta kai har zamanin hilafancin sai na Umar. Tun daga wannan ga manzo Allah sannan ma zai koma Madina, amma har yayi wa fati tana nan ana tatsata, sai na Abubakar ya yi har sai na Umar, zamanin sai na Umar sannan wannan akuyar ta yi wa fati. To shine ya ban mata kuma ya tatso ya ban mata wani a wajenta. Wa zahabu, suka tafi. Fa malabisa, bata daɗe ba ita Ummu Ma'abadin, hatta ja'a zawjaha, sai ga mijinta ya zo, Abu Ma'abadin. Ita Ummu Ma'abadin, shi kuma Abu Ma'abadin, ya suqu a anuzan ijafan, yana koro wasu wato akuyoyi da tumakai ramammu, duk sun je sun sha wahala saboda babu abinci, ana cikin fari. Falan mara Allah bana, yayin da ya ga nonon nan a wajen ta, ajiba, sai ya mamaki. Wa qala, sai ya ce, ma haza ya Ummu Ma'abadin? Yace, ya Ummu Ma'abadin, me wannan? Qalat, sai ta ce, innahu marra bina rajulun mubarak. Ta ce ai wani mutum ne mai albarka ya zo shuɗe da mu. Ai albarkan ne gaba ɗaya ma, ba wai mai albarka ba, shine albarka gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wani mutum ne mai albarka ya zo shuɗe da mu, min halihi kaza wa kaza. Ta ce ina daga halinsa kaza da kaza, ta dinga faɗa. Za mu ji kaza da kaza ɗin nan ba mahallinsa ba ne, nan yana gaya ma hijiran manzo Allah. Idan ya zo kuma lokacin maganganun sahabbai akan manzo Allah, zai zo inda Ummu Ma'abadin ta ba, domin ta ba mijinta labarin komai, dan har yana cewa sifanta min shi. To anan ne fa ta dinga faɗa yana da gida gada gada, idansa ya fi na ɓauna kyau, baƙin baƙiƙirin, farin fari kal. Ta ce yana kallo kuma yana kalla da gaba ɗaya. Ta ce idan ya kalle ka kuka haɗa ido, wani abu sai ka ji daga ƙahon kanka har tafin ƙafarka. Shi yasa ba ya haɗa ido da annabi. To amma ita ta tsaya ta ƙare maka kallo, kamar yadda na faɗa da farko dai an mata izini ta kallon, sannan kuma ga manzo Allah yana wannan aikin, ta kalle shi tsaf, ta sifanta mar annabi tsaf, kamar yadda za mu ji a gaba. Shi ne ke cewa gaya min shi, ta gaya masa kaza da kaza. Fa ƙara, sai ce sifihi, sifanta min shi. Fa wasafatu bi ahsanil ahsabi, ta sifanta masa shi da mafi kyan sifa kuwa. Amma manzo Allah sifarsa shi dukkan sa kyau ne sallallahu alaihi wasallam, komai nasa ma da abin da ya shuɗe ya zo wajen sa ma ya zama ya canja daga wannan abin ya zama na annabi. Fa qala hadha wallahi sahibu quraishin, wace wallahi wannan da kike gaya min ai ma aboki mutumin nan ne na Quraishawa da suke neman sa. Laura aituhu, da na ganshi, lattaba'atuhu, ni ma da na bi shi. Yace wallahi ni ma da na ganshi da na bi shi, ai da na ganshi wannan mutumin da yake faɗa mutumin Quraishan nan ne da suke nema, ba Quraishan nan wanda yayo hijira ya fito daga garin sa ana ta nema an baza, to ni ma wallahi da na ganshi da na bi shi. Wa baqiyat hadhihi shatu, kaga shi ma ashe ya faɗa, yace ai wannan ita wannan akuya fa da manzon Allah ya tatse ta, yace ta wanzu ila khilafati Umar bin Al-Khattab, har ta kai zamanin khilafar sayyidina Umaru, tuhulabu, ana wato tatsata sabahan wa masa'an, kullum safa da yamma ake tatsata, ba kuma wani wai lokaci da a sai ta haihu, in ta haihu ne da nono za a tatsa, da lokacin haihuwa yayi nisa ba zancen tatsa kuma ta zama sai ta samu wani cikin, a Ita kawai safe da yamma sai an taɗe ta saboda Annabi ya taɓa ta sallallahu alaihi wasallam. Ta zama kawai abar tatsa, ta zauna har zamanin Sayyidina Umaru. Kaga wajen shekara, in zamanin Sayyidina Umar farkon hilafancin sa ne ma kawai, ka ce ma farkon hilafancin sa ne, kaga manzo Allah wannan shekara da ya je Madina ne, ya shekara 10 a Madina. Yau fati Sayyidina Abubakar ya hawo shekara 2, sannan Sayyidina Umar ya hau. To ko iya hawan Sayyidina Umar ne kawai kana magana wajen shekara 12. In ko Sayyidina Umar da ya hau ne sai ma ƙarshen hilafancin sa sannan ko kuma can ƙarshe Sayyidina Umar ko wajen shekara 10 ido watanni, shekara 10 da wajen wata 6 yi. To kaga a ta daɗe ana ta safe da yamma saboda mu'jiza da albarka ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun mata arraba lahum bi Qudaydin Suraqatu bin Malikin. To shikenan sun tafi sun je wannan Qudayd inda suka bar Ummu Ma'abadin, kuma sun kama hanya za su tafi. To sai kuma Suraqatu bin Malikin al-Mudliji, wanda yake daman shi mudliji ne, ma'ana masanin hanya ne, musamman matafiyin dare ne. Shi duk inda muke matafiyi, to shi duk tafiyarsa da dare ke matafiyin dare ne, ya san tafiyar dare baya gajiya, matafiyi ne. Sai ga Suraqatu dan Malik ya fitar da su a Qudaidu, shi ya taho ya biyo su. Wata waya zai faɗa a gaba, har ya zo maka ne ya ji labari cewar ga raƙuman, domin Qurayshawa su Abu Jahalin suka sa cewar duk wanda ya samo inda manzo Allah yake da shi sai na Abubakar, ko ya gansu ko ya faɗi inda yake ko ya samo inda suke, to shi kansa wanda ya gano labarin za a bashi raƙumi 100. Wanda ko ya samo inda yake, to shi ma za a bashi raƙumi 100. In kuma mutum ɗaya ne ya samo labarin ga hanyar da suka bi har aka je aka same su, to raƙuma 200 za a bashi. To akwai kisar wata ruwaya da take nuna Suraka ya dawo daga tafiya, ya zo gida ya ji wannan labarin. To shi kuma dama a hanya ya haɗu da su manzo Allah, ya gansu. Dabara ma yawo mutane, domin yana tare da abokansa, ya ji ana ba da labarin, ana maganar aikuwa wane ya fita da shi da abokinsa yana Abubakar, ana neman su ga abin da Quraysh suka ce. Sai ce kai aiko ta hanyar na biyo duk ban gansu ba. Shi koyi wayo ya bagarar da mutane suna hira da abokansa, sai da ya faki idan su ya tashi dan ya je shi ya samu wannan raƙuma. Abin da ya faru kenan shine ya biyo su manzo Allah. Zamu ji kuma abin da ya faru tsakaninsa da tsakanin su da shi da tsakaninsa da tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar. Shikenan shi Suraqatu bin Malik al-Mudliji ya biyo su, fa baka Abubakar. To a nan sayyidina Abubakar sai ya kuka, wa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, utina, ai an same mu. Qala kalla, manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba, ba wanda zai same mu. Wanda a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a bi da'awatin da wasu maganganu, wata addu'a da ya ambata fasahat qawaqimu farasihi, sai wato kafafuwan dokin shi Suraqatu sai ta nutse a ƙasa. Gashi ya hango su yana kallon manzo Allah da sayyidina Abubakar suna manzo Allah kuma ba su canza tafiya ba, ba zancen wani ya to ya kusa samun su, ba su canza tafiya ba. Sayyidina Abubakar shine yake ta waiwaye har ya gani. Manzo Allah a al'adarsa ɗabi'arsa baya waiwaye, annabi baya waiwaye, ya sa gaban sa gaba ya sa, in zai jiyo zai jiyo gaba ɗaya, amma baya jiyo da kansa ya baggaga cikin sa sallallahu alaihi. Wannan ma yana daga alamun annabi sallallahu alaihi wasallam, alamun sa ne na cewar shi baya waiwaye sai dai juya gaba ɗaya. Sai na Abubakar ne ya juyo tara an same su, ya zo dab da su yana kallon su. Manzo Allah ya yi addu'a, Allah ya sa wato kafafuwan dokinsa suka nitse a cikin ƙasa. Wadda labal amana, sai ya nemi aminci, ya ce to ku amintar da ni, ku amintar da ni, ku amintar da ni. Fa qala, sai ya ce a alamu anna an qad da autu ma alayya, ya ce na san addu'a kuka yi min, kun kira ubangijin ku ne mun haka, badu uwali, to ku yi addu'a gare ni in fito, wala kuma an aruddan nasu an kuma ni kuma ne muku alƙawarin zan maye muku da mutane, ba zan gaya mutane inda kuke ba, ku fito da ni, wala adurrukuma, kuma ba zan cutar da ku ba. Fa qala, sai ya ce fa waqafa, fa ce fa waqafa li, sai suka tsaya saboda ni. Fara kiftu farasi, ya ce sai na hau doki na, bayan dokin na kafafun sun fito, hatta ji'tuhuma, sai na zo musu, wa akhbartuhuma khabar ma yuriduhu bihum an-nasu, sai na ba su labarin abin da duk mutane ake cikin Maka, tunda sun bashi wannan amanar, gashi kuma har ya zo. Domin a rawatar waya ma da ya zo wajen manzo Allah, shi Suraqatu ya ce da manzo Allah, ya ce Muhammadu, ikira su na manzo Allah, ya ce wannan ubangiji naka wani iri ne? Yace mu muna da alloli a Maka sun kai 300 da wajen 60, amma sai buƙata ta daɗe muna ta roƙa bai biya mana ba, amma kai a take kana kira Allah ya biya maka, wannan ubangiji naka wani iri ne? Akwai ruwayan ma da a nan lokacin a wannan wajen Suratul Ikhlas ta sauka. Allah ya ce qul huwallahu ahad. Allah ya ce da manzo Allah ce ne masa Allahu Allahu shine ahadu guda ɗaya shi kadai. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Domin shi a lokacin maganganun sa Suraqatu ya faɗa muna da alloli, su ma allolin nan suna da 'ya'ya, suna da jikoki ma, amma duk ba sa iya biya mana buƙata da wuri. Amma kai gashi kana kiran Allah ka a take ya biya maka. Wannan Allah naka wani iri ne? Na azurfa ne ko na gol ne?
Shine suratul Ikhlas kuma ta sauka. To game daga shi nan bai kawo wannan ba, amma yana faɗan ga abin da ya afko tsakaninsa da tsakanin manzo Allah. Sai manzo Allah ce da shi ai Allah ɗaya ne ya gaya masa wannan. Sai ce to shikenan ya Rasulullahi, ya Muhammadu, to yanzu dai gaskiya na san lamarin ka gaskiya ne. Akwai malaman sira suna faɗan cewar ba a san shi ma musuluncin Suraka ba, amma wasu sun kawo cewar a ya musulunta. Suraqatu ya musulunta, ya musulunta, ya musulunta, kuma ya dawo ya ɓoye musuluncinsa daidai sai da aka zo buɗin Maka sannan musuluncinsa ya bayyana. Amma wasu suna kawowa a sira cewar Suraqatu ma ba a san musuluncinsa ba, daga baya ya musulunta ne ko bai musulunta ba, amma wasu sun tabbatar da ya musulunta. Ba zan manta ba, wata ƙariya ma ta afko, muna karatun Anwarul Muhammadiyya ko a gaban Halifa ma Ismaila, Allah ya kara masa yadda, yake wani ina magana Suraqatu ya faɗi irin wannan magana cewa wasu malamai suna faɗan ya musulunta, suna faɗan bai musulunta ba. A cikin malaman da suke zuwa muna karatun Anwaru wajen Halifa, sai wani ke cewa akar maka Allah, ni wallahi Allah ya nuna mu ma wannan, ni ma na yi karatun Anwaru, ina karanta wata kissa da ake cewa Suraqatu bai musulunta ba, ya ce wallahi a daren sai ne mafarki da shi, ne mafarki da balarabe mai kyau fari dogo na zuwa, ya ce da ni, ni ne Suraqatu dan Maliku. Yace na ji je ka karanta wasu suna cewa ba musulunta ba, ya ce ni musulmi ne, na musulunta, musulunci na dai bai bayyana ba har sai bayan fatahu Maka sannan musulunci na ya bayyana. To kaga wannan abu ne tabbatacce, kuma dama wasu malaman sun tabbatar da cewar ya musulunta. To shine ya ba su labarin abin da mutane suke ciki a Maka. Wa arabat alaihi mazada, sai ya nemi kuma cewar ya ƙara wa su manzo Allah guziri. Kaga wannan ayyuka ma duk za su nuna cewar ya yarda da lamarin Annabi. Yace to bari in ƙara muku kuma guziri tunda za ku yi tafiya mai nisa, wal mata'a da kaya. Falam yazri'ani, in ji Suraqatu yana faɗa da kansa, ya ce ba su rage mun komai a kayana ba. Suka ce a ba sa buƙatar komai, abin da suke tare da shi ya ishe su. Wa waqa fi nafsi, Suraqatu ya ce tun a wannan lokacin abu ya afku a zuciyata, hina laqitu ma laqitu, irin saboda abin da na haɗu da shi na wannan mu'jiza ta manzo Allah, abin ya faɗa a raina cewar an sai ya zaharu amru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na san cewar wallahi lamarin manzo Allah sai ya bayyana, ai lamarin manzo Allah zai yi rinjaye akan dukkan wani lamari. Wajtaza sallallahu alaihi wasallam huwa Abubakar bi abdin yar'a ganama. Suna cikin tafiya dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka shuɗe da shi da sayyidina Abubakar da wani bawa yar'a ganaman, yana wato kiwon dabbobi. Shi ma ya taho da dabbobi na Qurayshawa, an bashi dabbobi na amana, ya je yana kiwo. Suka shuɗe da shi, fastasqayahu, su suka nemi cewar ya shayar da su allabana, wato nono, kai ba mu nono mana a cikin dabbobin naka. Faqala, sai ya ce ma indi shatun tuhulabu tahlubu, ya ce ba ni da wata wato akuya ko wata dabba da za a iya tatsata, gaira anna hahuna anaqan, sai dai ga wata ƴar taguwa nan hamalat ama awwala, ta yi ciki tun a shekara, a farkon shekara, wa ma baqi bi halabanin, amma gashi ita ma duk da ta yi ciki ta haihu, kamar ma'ana mai jego ce, za a iya samun nono, ya ce amma ita ma babu nonon tare da ita. Faqala ud'u biha, manzo Allah ya ce zo da ita. Fa ata biha, ya je zo da ita, wa halabaha sallallahu alaihi wasallam salasa marratin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tatse ta tatsa guda uku kawai, ya tatso ya kuma tatsowa ya kuma tatsowa, ya rabu da ita. Fa sharibu minha, suka sha daga wannan nonon, shi ma suka ba wannan ya sha. Wa aslamar ra'i, to annan fa mai kiwon nan ya musulunta, shi a take musulunta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Abubakar. Falamma balagal muslimina bil Madinati khuruj Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da wato musulman da suke Madina labarin fitowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su daga Makka, cewar manzo Allah ya fito daga Makka, wa kanu yaghduna kulla gadatin illa al-harrati, sun zama dukkan safiya da suka ji labarin manzo Allah ya fito daga Makka ya kuma nufo Madina, to duk safiya suna fita su je har wato ba abin da yake dawowa da su sai zafin rana. Suna fita har sai sun je waje da ake ce masa Harra. Harra waje ne a can wajen Madina. Yanta zurunahu, suna jiran gabatowar manzo Allah, hatta yaruddahum harru zahirati, zafin rana, zafin garjin rana yake mai da su gida. Fanqalabu yawman, wata rana sun fito suna jiran manzo Allah, domin wani zai mamaki ga to ai manzo Allah gashi ma yanzu yake hijira Madina, ya aka yi musulunci ya zo Madina? Mun faɗa tun a baya lokacin da manzo Allah a kabatin nan da yake haɗuwa da a lokacin Akaba ta farko da ta biyu, ya dinga haɗuwa da mutanen Madina, a nan ya gabatar musu da musulunci, ya bijirar musu da musulunci, suka karɓa. Tun su mutum bakwai ne har suka dawo mutum 10, har zuwa na uku suka zo su wajen 70 da wani abu. Kuma kaga mun faɗa da ya faɗa a ciki da suka zo Madina sun dinga yaɗa musulunci kuma suna faɗa. To Madina ta cika ta zama garin musulunci ne tun kan Annabi ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam. To sun zama da suka je cewa manzo Allah ya fito daga Makka ya nufo Madina, to duk safiya da an yi sallah asuba za a fito waje kuma ana jiran aje a ga ta ina annabi zai zo. Ba abin da yake mai da su sai garjin rana, domin malamai suna faɗa a wata ruwayar cewar manzo Allah ya fito daga Makka ran 1 ga watan Rabi'ul Awwal, ran Alhamis annabi ya fito, bai zo ya shigo Madina ba sai 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Ya 2 ga watan Rabi'ul Awwal, irin ranar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar sai na Abdullahi dan Abbas yake faɗa, yake cewa duk manya-manyan lamura na annabi sun faru gare shi ne 12 ga Rabi'ul Awwal. An haife shi 12 ga Rabi'ul Awwal, ya shiga Madina 12 ga Rabi'ul Awwal. Kafin ma ya hijira an aiko shi, annabta ta zo mar a gari Hira, da ya fara ga haɗuwa da annabi, da ya fara haɗuwa da mala'ika, cewar an so kamar da annabta ma ran 12 ga Rabi'ul Awwal. Sannan 12 ga Rabi'ul Awwal ya shiga Madina, 12 ga Rabi'ul Awwal kuma ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Galibin lamurkansa duk 12 ga Rabi'ul Awwal ne. Kuma an ce malamai suna faɗan cewa ya dace ma bayan 12 ga Rabi'ul Awwal ne kuma dillan Litinin ne. Duk Litinin ne ya zama. To su wayannan mutanen Madina ba abin da yake mai da su sai zafin rana. Ban kalabu yawman ba'da ma adalu intizarahum, wataran sun zo sun tsaya sun daɗe suna jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Abubakar a hijirarsu. To wataran sun koma gida bayan sun daɗe suna jira. Falan ma au ila biyutihim, yayin da suka taro zuwa gidajensu, ma'ana kowa ya koma gida sun je sun zauna. Aw fara julun minal yahud ala udimin min adamihim, wani mutum daga Yahudawa shi kuma ya hau wani dutse daga duwatsun Madina li'amrin, saboda wani lamari yanzu ilahi da zai duba gare shi kawai. Fa basir bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, da sahabban nan nasu suke tare da shi, mubayyibina yazulu bihim sarabu, gashi ƙasa tana yin haske da su, kamar irin mutum kan titi ɗin nan kana mota kana tafiya ana garjin rana, ka dinga gano kan kwalta kamar ga ruwa nan akan kwalta. To irin wannan ko a daji ma irin wannan yana faruwa, akan dutse ma irin wannan yana faruwa. Ka dinga ganin mutum sai ganin yana rabuwa, kamar ga mutum ɗin nan kuma ga wasu mutane ma suna bin wannan, ko da inuwa suna sai ga kamar tana motsi, kamar ruwa ma yana bin su. To sai ya gano wannan abun, ya hannu goma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, gashi kawo ya ɗin nan kamar tana nuna da su a wajen kan duwatsu sun to. Falam yamlikul yahudi nafsahu, wannan ba yahudan bai mallaki kansa ba. Fanada bi ala sauti, sai ya kira da mafi girman muryarsa, ya ce ya bani qailata, ya ku bani qailata, ya anil aus wal Khazraj, yana nufin aus da Khazraj, haza jaddukum yayi hazzukum, ya ce ga rabon ku fa, ga abin da kuke nema nan ya zo fa, wa madalubukum, ga abin da kuke nema nan, ga wannan wanda kuke nema ɗin nan ya zo, kad aqbala, gashi nan ya gabato. Fa kharaju ilaihi sira'an, sai suka fito a gurguje, bisilahihim, da makamansu, fatalaqahu, suka haɗu da manzala, suka tara annabi. Fa nazala bi Quba'in, manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sauka a Quba, ala bani Amr bin Aufin, a gidan bani Amr bin Aufin. Wa aqama indahum, manzala ya zauna a wurin sun nan isnataini wa 20 lailatan, kwana 22 annabi yayi. Kwana 22 manzala yayi a Quba kafin ya shiga cikin ƙwaryar garin Madina. Sun kharaja sallallahu alaihi wasallam min Quba'in yawmul juma'ati, sannan ranar juma'a manzala ya fito daga Quba, hinar tafa annaharu, yayin da rana ta daga can lokacin kusa da zawali, lokacin gaban sallah kenan. Fa adrakatuhu aljum'atu fi bani Salim bin Auf, he juma'a ta samu manzalla a bani Salim bin Auf, fa sallaha biman kana ma'ahu min almuslimina, shine manzalla ya sallar juma'a da wanda suke tare da shi ne ga musulmai a wannan wajen. Wahum mi'atu mi'atun mahum mi'atun wa hum mi'atun, su mutum 100 ne gaba ɗayan su suka yi wannan sallar juma'ar. Masallacin yana nan har yanzu, ana faɗan a wannan masallacin mazalla awwal juma'atin mazalla ya tsaye da ita a Madina, a wannan masallacin ne. In mutum ya baro Quba, masallacin yana nan, ana zuwa a ziyarce shi. Ma yanzu kamar wajajen ziyarar ma da wasu ma duk ba a sani ba, ba a zuwa, amma masallacin yana nan har yanzu. Duk wanda ya je Madina zai iya ziyartar masallacin, ya ga masallacin da manzo Allah ya fara yin sallar juma'a ta farko a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa rakiba sallallahu alaihi wasallam ala rahilati, to manzo Allah ya hau kan taguwarsa ba'da juma'atu, bayan juma'a, mutawajjihan ila al-madinati, ya fuskanci kuma zai shiga Madina. Wa kana sallallahu alaihi wasallam kullama marra ala darin min duril ansari, kowace manzo Allah ya zo ya wuce daga wani gida daga gidajen mutanen Madina, ya du'unahu, sai su dinga kiransa ilal maqami, ilal muqami, zo ka sauka a nan ya Rasulullahi, zo ka sauna indahum a wajen. Sai ci ka'ilina suna cewa ya Rasulullahi, ya manzon Allah, halumma ila quwwatin, zo nan muna da ƙarfi, wal man'ati, da kuma hanawa. Ma'ana idan ka zo wajen mu za mu kare ka, za mu sa ƙarfi kuma mu dafa maka baya ka riskar da aikin Allah. Fa ya ƙulu, manzala sai ce khallu sabilaha, ya ce ku bar Ma'ana ku bar hanyar ta, ku bar taguwar, ya'ani naqatahu, wannan taguwar ta rago ganta, ku batta, fa innaha ma'muratun, ita ana mata umarni ne, Allah ya mata umarni, ni ma ba ni zan kai zan ce ga inda za ta kai ni ba, a Allah ne zai ce ga inda zan je. Manzo Allah kuma da ya hau taguwar nan daga Quba, an ce ko linzamin taguwar bai riƙe ba, zama i kawai akan ta ya tsaya, ya ce a saki malin zamin ta saboda Allah ne ke mata umarni. Wa qad arhazi ma ha, gashi na ma ya faɗa, ya saki linzamin ta, wa ma yuharriku ha, ko motsa ta baya yi, wa hiya tanzuru yaminan wa shimalan, tana duba hagu da dama kuwa. Wannan ta yi takama mana, ita ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa gaya mana a can baya, ita wannan kasuwa ɗin fa tun a Maka kafin ma manzo Allah a aiko shi annabta, idan ta shiga daji za ta kiwo, da ta miƙa bakinta ƙasa kawai sai ta ga abu ya bullo ta ci. In tana mamaki sai ta ji ana cewa ke fa taguwa annabi ce, ba za ki wahala wajen neman abinci ba, duk abin da kike so ƙasa ta ce ni zan bullo miki da shi. Waje babu ciyawa, waje ne tsandori, yanzu nan wajen zai kore abin da za ta ce bullo. To taguwar annabi fa, taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taguwar da ya hau, duk abin da ya doshi annabi to wannan abin ya huce wasa fa, to balantana shi da kansa sallallahu alaihi wasallam. To shine tana duba hagu da dama, tana takama, tana tafiya, hatta iza atad darar Malik bin Najjar, yayin da ta zo gidan darar Malik bin Najjar, barakat ala babil masjidi, sai ta durkusa a wajen ƙofar masallaci. Wa huwa yawma izin mirbad tamrin, a wannan lokacin ma ba a gina masallacin Annabi ba, wajen shanye dabino ne, lisahalin wasu hailin, ga wasu wato marayu guda biyu, sunansu da Sahalu da Suhailu, ibnai Rafi ibn Amrin, ƴaƴan Rafi ibn Amrin ne, wa huma yatimani, su marayu ne, fi hijira As'ad bin Zurara, suna cikin wato rainan As'ad bin Zurara, shine yake kula da su domin bayi ne, wayo domin marayu ne. Sun masarat, yayin da ta zo nan ta durƙusa, annabi yana kai bai sauka ba, sarar sai ta tafi kuma, wa huwa sallallahu alaihi wasallam alaiha, annabi yana kanta, hatta barakat ala babi Abi Ayyub al-Ansari, da ta zo gidan ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, to a nan kuma sai ta sauka, sai sauka, sun ta sauka a nan wajen ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, da ta sauka a nan wajen ta tsaya a nan ma ta sauka, sun masarat fihi, ta tafi a kansa, wa barakat fi markadi hal awwali, da ta zo gidan ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari ta sauka a nan wajen, da ta tsaya a nan kuma ta sauka, manzo Allah sai ya sauka da kanta. To yana sauka kuma sai ta koma can inda za a yi, inda ta fara wato sauka a wajen mashanyan raƙuman, ai mashanyan dabinan nan, sai ta koma can, wa baraka fi mabaraka al awwali, ta je ta durƙusar da kanta a wajen madurƙusar nan nata na farko, wa alqat jiraniha, sai ta sunkuyo wato ta yarda wato linzaminta, ta ajiye kanta a ƙasa, ai baɗin unqiha, wato cikin wuyanta ta saukar da shi bil arbi a ƙasa, cewar fato kuma ta sauka a nan gaba ɗaya. Wa arzamat ai sawwatat min gaida an tamfaha, wato sai ta yi wani irin sauti, min gaida an taftaha faha, bata buɗe bakinta ba, kamar ka ce mutum ya gyaran murya, sai ta yi wani irin gyaran murya, ta ce a nan wajen. Da ta sauka a nan wajen sai ta yi wani irin gyaran murya, ashe annabi har yanzu yana kanta. Wa nazala anha sallallahu alaihi wasallam, gyaran muryar nan da ta yi kamar ta yi wa manzo Allah ishara, to manzo Allah kuma sai ya sauka a kanta. Ya sauka daga nan bayan ta taso daga wajen wannan marbadin, ta zo ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, ta sauka ma a nan, ta durƙusa a nan, ta tashi kuma ta koma can wajen farkon, ta durƙusa a nan, ta yi wannan sautin wanda bata buɗe bakinta ba, ta yi gyaran murya. To manzo Allah kuma sai ya sauka, wa qala, sai ya ce hazal manzilu insha Allah. Manzo Allah ya ce to nan ne fa masauki in Allah ya so. Kuma manzo Allah ya sauka, wa hatamala Abu Ayyuba rahalahu, Abu Ayyub al-Ansari ya ɗauki kayan annabi. Daman shi Abu Ayyub al-Ansari kamar ajiye shi ake saboda zuwa annabi. Damanin ja can farko awwal ya zo Madina, yana shiga da yaƙi duk garin Laraba, domin da Laraba yaƙi suke. Duk garin da kuka fi ƙarfi za ku je ku yaƙi garin, idan kuka fi ƙarfin su kuka yaƙe su, za ku kama su su zama bayin ku da matan su da ƴaƴan su zama bayi, duk kuma ku ɗauki dukiyar su, kuma sun dawo ƙarƙashin ku wannan da ku zo ku yaƙe su. To Tubau yana yaƙa gari, da ya shigo Madina zai yaƙi, to kuma yana tare da malamansa, duk inda zai shiga sai ya tambayi malamansa su yi masa, su duba masa akwai nasara a shiga wannan garin. In suka bashi wato dama suka ce akwai nasara, sai ya shiga yaƙi ya samu. To Tubau da ya zo Madina ya tambayi malamai, sai suka ce a'a, ai sarki, wannan garin fa abin da muka duba gari ne, kuma abin da ya zo mana a tarihi gari ne na annabin ƙarshen zamani. Annabin ƙarshen zamani da Allah zai aiko a wannan garin zai yi hijira ya zo a nan garin zai shimfiɗa addini ya kuma baza addinin sa har ya kai ila yawmul qiyamati.
To sai ya ce to wannan yaƙin ba za mu yaƙi wannan garin ba za mu yaƙe shi ba. Ya shiga garin ya ce da su, to zan zauna a nan garin, zauna har annabin nan sai ya zo ya same ni, na yi imani da shi, na taimaka masa. Suka ce ai tsakaninka da shi da nisa, ba za ka iya tar da shi ba. Sai ce to ku bani shawara me zan yi. Suka ce to shawarar da za mu baka, idan dai kana so alherin ka ya tadda wannan annabi, ka samu bayi da yawa maza da mata ka inta suka yi musu aure, sai ta hayayyafa, insha Allahu wataran a cikin wayannan da ake hayayyafa wani zai riski annabin nan, a bashi wasiƙa ya ajiye, in annabin ya zo ya bashi. To haka yi Abu Ayyub al-Ansari yana daga wayannan jikokin da Tubba'u lawal ya wannan, kuma ya ɗauko wasiƙar ya ga annabi ya ce Tubba'u yana gaishe ka ya Rasulullahi, gashi ma yana cewa da ya zo kana nan da ya taimaka maka, ya ƙarfafe ka, ka isar da saƙon Allah. Manzo Allah ya ce alherin Allah ya gaishe shi, ya amsa gaisuwar da Tubba'u ya masa. To yasa manzo Allah bai sauka a gidan kowa ba sai a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Ayyub al-Ansari ya ɗauki kayan manzo Allah, wa adkhalahu baitahu, ya shigar da shi gidansa, wa ma'ahu Zaid bin Harisata. Zaid bin Harisata wanda manzo Allah da ya riƙe shi daɗin nan aka soke tabanni, yana tare da manzo Allah. Wa kanat daru banin Najjar awsat diyur al-Ansari, gidan barin Najjar din shine mafi ɗaukaka gidan mutanen Madina, wa afdaluha, kuma shine mafi fishinta, wa hum ahwalu Abdul Muttalib, kuma su gidan barin Najjar ɗin nan gidajen ƴan uwan mahaifiyar Abdul Muttalib ne. Domin Abdul Muttalib mun faɗa a baya, ai kaga shi ma mutumin Madina, Madina aka to da shi, a Madina ma aka haife shi, ko a Madina aka haife shi, dan uwansa ba dan uwan Shebatu ba ne ya je ya taho da shi. Mun yi wannan kisar a baya, ya je ya taho da shi har ya zo da shi Madina, a nan ne ma ya samu sunan Abdul Muttalib din. Muttalib dan uwan Sheba shi ya taho da shi. Dina a gan shi da yaro a ce wannan yaron ba sai ya ce bawa na ne, domin yana ɓoye lamarinsa, shine har suke ce masa Abdul Muttalib, bawan Muttalib. Eh, da ya shigo ne maka ma ana ce masa Abdul Muttalib, ya ce ba fa bawa na ba ne, ɗana ne, domin ɗan ɗan uwana ne. To wayannan gidajen ƴan uwan mahaifiyar Abdul Muttalib ne, jaddihi alaihi salatu wassalam, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas bin Malik, Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi ya ce lamma kana yawmul ladhi dakhala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata, ya ce yayin da ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, ya ce aba minha kullu shay, ya ce wallahi kowane abu sai da ya haske a Madina. Yace haske ya cika Madina, duk wani abu na Madina to sai da ya haske. Wa sa'idat zawatul khuduri alal ajajiri, ya ce matayen aure ma, mataye da suke cikin gida suka dinga hawa katangun gida inda kudumihi, yayin gabatowar manzo Allah. Wa yaqulna, suna yin waƙa suna cewa lala albadaru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i. Suna cewa wai wata ya bullo alaina gare mu, min saniyatul wada'i, daga saniyatul wada'i shine can Maka. Wajaba shukuru alaina, suka ce godiya ta wajaba a gare mu, mu gode wa Allah, ma da alillahi da'i, mutukar mai kiran Allah ya kiran Allah, to mu kuma ya wajaba mu gode wa Allah, saboda mun gode wa Allah, Allah ya ɗauko annabinsa ba inda ya kashi sai cikin mu, mun kuma mu gode wa Allah. Wa an Anasin, an karɓo daga sayyidina Anas dai aiban koma cikin zance, ya ce lamma barikatin naqatu ala babi Abi Ayuba, ya ce yayin da taguwan nan ta sunkuya a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, kharaja jawarin min banin Najjari, sai wasu mata suka fito kuma daga banin Najjar, su kuma biddufufi da mandirai, ya kulna, su kuma ga irin waƙa da suke ta suna cewa nahnu jawarin min banin Najjari ya habbaza Muhammadun min jari. Tana cewa mu ne mataye daga banin Najjar, ya habbaza madalla Muhammadu, annabi Muhammadu, min jarin, madalla da makoci, a ce yau makocinka annabi Muhammadu ne, to wannan ai ka gama makoci, ka gama. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da su atuhibbuna ni, yanzu kuna so na? Qulna na'am ya Rasulullahi, suka ce na'am, muna son ka ya Rasulullahi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce Allahu a'lamu anna qalbi yuhibbukum. Allah, manzo Allah ya ce wallahi Allah ya san zuciyata ni ma tana son ku, sallallahu alaihi wasallam. Daman almar'u ma man ahabba, kamar da manzo Allah yake faɗa. Kuma manzo Allah shine mafi al'adalcin duk mai adalci, manzo Allah shine mafi kyautar mai kyauta. Ba abin da zaka kyauta wanda ya baka kansa sai dai kai ma ka bashi kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk ya bashi kansa, annabi ma zai baka kansa, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya ƙara barin mu, ya ƙara sa mana san annabi, ya ƙara ba mu girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara sa mana ganin girman wanda duk abin da ya doshi annabi ma sallallahu alaihi wasallam a irin wannan zamani, saboda lalacewar zamani yanzu muna cikin wani babban musifa da babban bala'i. Duk mai bin media yanzu yana jin ba san da ma yanzu kullum muna faɗa irin wayannan mutanen maƙiya annabi ne, dole ka faɗa haka. Ba yanzu inda ake ƙaraji ake ihu Ko kwanan nan za ku dinga yawan jin ana faɗa yan wasu sun dage suna nuna wai dole sai sun fito suna nuna duniya ko suna nuna wanda suke sauraron su cewar Annabi mutum ne kamar kowa, ba wani fifiko tsakanin Annabi da kowa. Wannan kalla wa hasha wa iyazu billahi. Wannan duk ya faɗi wannan maganar, mu a wurin mu ma ya fita daga addini. Manzo Allah ba mutum ne kamar kowa ba, wane mutum? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu irin sa a duk halitta, ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda duk ke faɗa wannan maganar, in har ya dangance ka, sai dai kai ma addu'a Allah ya tsamo shi, amma rabuwa da imani kam ya rabu da imaninsa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana san manzo Allah da bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.